Ɗan wasa Viktor Gyökeres ya cimma cikakken yarjejeniya da ƙungiyar Arsenal kan sharuɗan kwantiraginsa, ya kuma shaida wa Sporting cewa yana son komawa Arsenal ne kawai, ya kuma faɗa wa sauran ƙungiyoyi cewa baya da sha'awar komawa kowace ƙungiya face Arsenal, inji Fabrizio. A gefe guda kuma, ɗan wasa Muhammad Kudus ya yanke shawarar cewa yana son komawa ƙungiyar Tottenham, inji Fabrizio. Ƙungiyar Arsenal ta kammala sayan ɗan wasa Martin Zubimendi daga ƙungiyar Real Sociedad akan farashi euro miliyan 65. Ɗan wasa Chesney zai dawo ƙungiyar Barcelona a ranar 13 ga watan Yuli domin sanya hannu a sabuwar kwantiragi da kuma fara atisaye tare da ƙungiyar, inji Sport. Ƙungiyar Bayern Munich ta tabbatar da cewa ɗan wasa Jamal Musiala ya samu karyewar ƙashin ƙafa bayan juyewar gwiwar da ya samu a wasan da suka kara da ƙungiyar PSG a daren jiya. Yanzu dai za a yi masa tiyata, inji Fabrizio. Ƙungiyar Barcelona za ta dakatar da shirin sayan ɗan wasa Luis Diaz na 'yan kwanaki saboda yanayin da ƙungiyar Liverpool ke ciki, saboda abin da ya faru da su dangane da ɗan wasa Diogo Jota. A halin yanzu dai ɗan wasa Marcus Rashford ya samu wasu tayi, amma burinsa shine ya buga wa ƙungiyar Barcelona wasa, inji Sport. Ga wata tambaya mai sauƙi a nan: a matsayinka na mai kallon wasan ƙwallon ƙafa, a wani matsayi kake ganin ɗan wasa Kylian Mbappe ya fi dacewa ya kasance a kyautar Ballon d'Or na shekarar 2025?